Wannan Mali. Mali kun gani da na ce muku wannan da aka samu mésentente tsakanin General Assimi Goïta da shi da Premier Minister Choguel Kokalla Maïga. Wanda na ce muku Turawa ne, Faranshi ce ta shigo take so ta yi diviser kin Mali. Na ce 'yan Mali su yi taka tsantsan. Kuma na ce 'yan Nijar kan mu sa bakin mu a cikin wannan matsala saboda muna cikin alliance. Kuma Mali suna girmama Nijar, Choguel iya girmama Nijar, Assimi iya girmama Nijar, 'yan Mali suna girmama mu. Don haka duk abin da ba za ka gyara ba kar ka shiga ciki ka ɓata, saboda muna cikin alliance. Saboda na ga akwai waɗanda activist kin Burkina suka shigo suka fara zagin Choguel, activist kin Mali diya sun maida musu martani, sun ce sun gode 'yan Nijar ba su shiga cikin wannan abu ba. Kuma ai tun da aka yi wannan na huto na yi magana na ce kan mu shiga. Ko da yake mu ba mu ma da activist hakan ga a ce dai diya da na gani saman yanar gizo ko réseaux sociaux ko YouTuber wanda suke hutowa dai su yi live ko su yi wani, ban gani ba hakan gani a gida dai wanda suke hutowa su yi. Sai dai kawai Facebook ba abin da ba za a rasa ba wanda ake rubuce-rubuce. To ko shi mutane su kiyaye, su kiyaye bisa kan matsala ta Mali, kal mu shiga. Abin da ba za mu zo ba mu gyara to kan mu shiga ciki, a cikin alliance muke. Duka sun samu 'yan Burkina wanda suka zazzagi Choguel sun maida musu martani. Kuma avec les influenceurs là, wa'ansu les panafricanistes da suka shigo suka zagi Choguel, na ce ban ji daɗin shi ba, ban ji daɗin shi ba. Abin da kai ba za ka zo ka miye panafricanisme in har ba za ku réconcilier kin les Africains ba, to il faut pas les séparer aussi, il faut pas les diviser. Ha, mu abin da muke combattre ne, in ba za ku haɗa kansu ba to kal ku raba su. Shine nake faɗi. Kuma na afuwa kamar 'yan Najeriya taran ina manta in sa turanci, to in na ankara sai in dawo in faɗi muku abin da na faɗi shi a Faransancin. To wannan shine kenan, in ba za ka haɗa kan al'umma ba ka raba kanta. To amma Mali, Faranshi yanzu tun da aka samu wannan abin, in kuka diba kafafe na yaɗa labari na Faranshi, duk zancen Mali ne suke. Suka ce a Mali yanzu y a eu dissension entre donc vraiment Assimi da shi da abin ne da Choguel, wane ne, voilà voilà, wane ne yake da gaskiya, bai da gaskiya, waye ya trahir, waye bai trahir. An fara zancen trahison, an fara waye a gama su. Yanzu menene? Ils veulent diviser le Mali. Donc su sa les uns contre les autres, les civils et les militaires, da civils da militaires. Yanzu sun ce a au Mali maintenant c'est un gouvernement militaire et qui n'est pas composé donc des civils da sauransu, ba a ka civil ba, wai babu yan farar hula, kawai duka sojawa ne. Kun gani déjà ga tarko da suke so su sa a ciki. Na ce 'yan Mali ku kiyaye. Na ce il faut faire très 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 attention, ku yi hankali. Faransai cagun mutane ne, mugaye ne, annamimai ne, za su tarwatsa ku. Ku kiyaye. Shi yasa mu in muka ga irin wannan matsaloli a Nijar muke hutuwa da wuri mu ce a kiyaye, a rihe can, kal a buɗe wannan ƙofar. Kuma da wuri na ce wannan haraka ta Forum National Inclusive mu bar shi har zuwa gaba, muna tahiya sannu sannu, al'amura ana sake su. Gashi ba a tayi ko ina ba, kuɗin mai aka rage muku, kuɗin siminti aka rage muku, kuɗin kaza aka rage muku. To wannan ku da kanku kun san da gaske ake. Shine Colonel Ibro ya faɗi, ina ga wannan satin wancan da ya huce da aka yi wannan taron nan, ya zo ya faɗi, ya ce duk abin da duk wani wanda ya zo zai juya muku ƙwallo ku ce ya kadiba aljihunka mana. Kuɗin mai tun da aka kawo mai a Nijar an kun taɓa sayan shi a kuɗin da kuka saye shi a yanzu? Kuɗin siminti sharban ku da ku saya? A taw bayan hakan ga likita, yau sharban ku da a ce likita an rage muku kaso 50, zuwa gaba na ce za a rage muku ababe da dama. Zuwa gaba akwai program diya da za mu yi propose wanda za a sauƙaƙa ma 'yan ƙasa ma su dawo daga ƙasashen Libya da Algeria da ake musu wannan cin zarafin wannan, wanda na yi magana na yi kira, kuma insha Allahu kiran nan ya kai inda ya kamata, kuma insha Allahu ana bisa kan hanyar ɗaukan mataki bi iznillahi ta'ala. Duk wanda suka yi kira kira nan, kiran ku ya kai inda ya kamata, ya kai ma 'yan CNSP, kuma shugaban ƙasa ya ji kiran wannan, insha Allahu za ku samu amsa, za su gyara duk abin da ku gani, abin da ya shahe 'yan ƙasar Nijar. Na yi imani da 'yan CNSP suna tukuru aikinsu iya gwargwadonsu, duk abin da yake a ƙarƙashin mulkinsu za su yi shi. Aiki suka zo su yi, ba su zo ba su yi wani siyasa ko wani. To a lokacin da na ce ka a yi shi gudun kal aka confusion, saboda in aka shigo wannan fagagin fa to kuma za a samu confusion, za a samu rudani. To kuma ita confusion duk wannan ita ce enemy kin duk wata revolution. Daga an fara samun ta to fa in aka buɗe wata hanya ta barka fa rihita sai Allah. To yanzu a Mali da aka yi kudeta kin Mali da na Niger ba ɗaya ba ne. Niger an wayi gari mu dai muka tashi muka ji daram aka ce shikenan ta ƙare. Can na Mali ƴan horar hula da su wannan partikin na Choguel su ne suka yi fara revolution kin. Su ne les piliers même de cette révolution malienne. Partikin shi da mutanen shi. Su suka zo da su suka yi associé kin soja suka ce to ku ga yanda za mu. Haka suka yi organizan abun su, Kuma 2021 suka zo suka yi wannan kinsu da suka kare, suka ce gashi abin da aka ce da sun yarda cewa shi Choguel da kanshi ma ce Assimi ka huce kawai in shekara 5 a yi kuma a ci gaba da aiki. L'essentiel, c'est le Mali. Il a dit le plus important, c'est le Mali. Dans son discours, dans le discours na Choguel, ban ji ba inda shi Choguel ya ce a yayi appel ai kaza. Just shi abin da ya ce bai ji da cewa an sake tsari a game da abin transition sai a télé ya ji a matsayin shi na premier minister. To shi c'est quelqu'un wanda il mâche pas ses mots, kuma mutum ne wanda shi ka'ida gare shi. Kuma duk wanda suke zagin shi, les panafricanistes là, Choguel n'est pas n'importe qui au Mali. Abinda nake so mutane su gane. Choguel iya respectan Niger, iya respectan AES, il tient à l'AES. Da shi da Premier Minister kin Burkina su suka fara ka abubuwa na idée kin AES, ya hudi da bakin shi. Kuma da ya zo passation ya ce ku kama kanku, ku riƙe kanku, muna da makiya. Ya ce AES kin wannan ita ce za ta hudda mu. Nasihar da ya musu duka ya ɗauke su iyan shi. Duk waɗannan sojojin na Mali ɗiyan Choguel ne. Choguel, il a 70 ans, peut-être plus. Ha? Wannan dukan su yawanci wanda suke 42, 43, 44, yawancin su duka Choguel ya ihe su. Kenan mu akwai wannan abun namu na Afirka wanda ya kamata girmama babba na gabanka da sauransu. To yanzu diya les panafricanistes là, haɗiyan cikin shi yara sun tashi suna zagin shi, suna c'est un lâche, c'est un traître. Ana comparan shi ma har wani waye, wani Yampi ko wane ne da ake ce mishi Christian P yake ko menene, wanda yake magana kamar ta ordinateur da sauransu. Wa'annan duka su suka fara hasa wuta da sauransu. Da akwai waɗanda su muna da alaka da su, su ma sun fito sun yi maganganun da ban ji daɗin shi ba. C'est pas bon. Il faut pas diviser. Il faut te taire. In ba za ka gyara ba, to ka yi magana, ka bata. Wannan shine. To, 'yan Mali sun ji haushi wanda suke tare da Choguel. Kenan ana so yanzu a raba Maliyan. Yanzu 'yan France sun fara, France 24, LCI, wane ne sun fara cewa Mali yanzu kenan kawai duka sojoji ne a iko, fararen hula an yi wani waye, babu demokrasi kenan sun fara samun baraka, hanya ta fara yawa. Ga Imam Dicko a can, ha? Ga Tinzaouaten bata kare ba. Wanda shi ma Choguel shi ne kukan ya ce gashi, ya ce mu yi focusing, ya ce mu mai da hankalinmu bisa kan intégrité kin territoire kinmu. C'est ce qui compte, c'est le Mali qui compte. C'est ce qu'il a dit dans son discours. Duk wanda ya shurari discours kin shi da kyau, in dai kana jin horon shi, abin da ya faɗa, babu inda ya faɗa ya kazance ce a gashi shi dan saboda aje a yi zaɓe ne ko a yi kaza. A'a, ya yi manifester kin inquiétude kin shi da yanda aka huddo abin shi bai ma sani ba, wanda shi ya sa hannu shi ya sinye na abin transition kin da komai, amma ba a haɗi mishi ba sai ya ji a télé. To a matsayin shi na chef du gouvernement kuma a ce shi bai sani ba, kenan akwai matsaloli da dama. Kuma ya ta manifester kin inquiétude kin shi bisa kan infiltration kin da aka yi a cikin gouvernement kin. Wannan ababe ne wanda na ce mu ba mu shiga ciki, abin da za mu yi addu'a Allah ya haɗa kan 'yan Mali su kiyaye. Akwai matsaloli da dama wanda na yi magana na ce ban so in yi wannan c'est un terrain glissant. Ni ina magana da diya activist kinsu, kuma akwai diya proche du gouvernement waɗanda da yawa akwai ababe da na san abin da suke faruwa, amma bai yiwuwa ababe wanda kuna cikin alaka ta mutunci da daraja kawai mu huto mu shiga. In yi condamner kin wannan Général Assimi Goïta ko in condamner kin wannan gashi da suna, wannan docteur Kokalla Maïga, premier ministre. A'a, Allah haɗa kansu. Kuma Assimi bai da laihi, shi ma Kokalla Maïga bai da laihi. Choguel, shaidannu ne suke nema su gama su. Kuma kenan il faut affaiblir le Mali. In yi so a lokacin nan ne za a iya duk wani abubuwan su na déstabilisation da za su yi, horon shi za ta yi. Horon shi sun zuba kuɗi da yawa a duka waɗannan ƙasashe na AES pour nous déstabiliser. Au Niger, au Mali, Burkina, duka sun sa kuɗi dan su yi déstabiliser kinmu. Tunda sun ga 'yan ta'adda muna nan muna fatattakar su, muna bin hanyoyi da muke shawo kan wannan al'amari. To yanzu bari, yanzu tunda dai an gaza, to yanzu bari a kawo opposition a sa, a yi diviser kin 'yan ƙasa yanda suka saba mu, diviser pour mieux régner. To shine ake so a yi a Mali. Allah kiyaye. Wannan shine na ce mu 'yan Nijar mu yi taka tsantsan, kan mu shiga cikin wani abu, mu taya su addu'a. To kuma j'ai appris déjà shi Assimi ya yi nommé kin Choguel kamar conseiller kin shi kwa. To wannan abu ne mai kyau, tunda Choguel iya ya ɗauke su ba wani abu ba. Choguel a kaf cikin waɗannan mutanen da suke wani a kaf Mali a yanzu babu wanda ya kai shi expérience sur le plan politique, ba wanda zai gaya mishi wannan. Ya san siyasa, ƙwararren ɗan siyasa ne, kuma les militaires auront besoin de lui, de ses conseils. Wannan shine. To ana so kenan a raba Assimi da Choguel ne. Abin da horon shi ne take yi, kuma ta kai ta cimma nasara, ta raba su. Ta raba su.
Kamar yanzu a Nijar kin ma so nawa ake nema duka dan a zo a raba kan al'umma. Sai mu rihi. Ko a zo a nemi a tugumi shugaban ƙasa ko a tugumi premier ministre ko wani. Yanzu a jiya ma ba na shi le doyen ba yayi magana a game da waɗansu tuguma da ake ma premier ministre. Kawai haka a shahwa ma mutum kashin kaji, in ji grand frère. To haka ne, voilà. To wannan shine mu kiyaye, mu kiyaye ennemi kin mu suna nan ko ina. A cikin gida, na gida ya yi zama poison. L'ennemi interne là, il est plus dangereux que l'ennemi externe. Maƙiyin cikin gida, dama aka ce maƙiyinka na kusan wannan, to ka kiyaye, ko na ɓoye ka kiyaye. Amma abin da ka san shi a zahiri dama za ka ɗauki matakai. Horon shi mun san dama maƙiyin mu ne. To amma yanzu za su yi camoufler ne da ƴan uwan namu za su cuce mu. Le problème du noir, c'est le noir même. Problème kin baƙin mutum baƙin mutum ne. Saboda baƙin ciki gare mu, muna da ƙeta, muna da hassada ta mu yawa. To shi yasa in ba mu yi hankali ba, wannan hassada tamu da baƙin cikin namu shi zai kai mai baro mu. Allah gyara zukatanmu, Allah sa mu dace. To don haka 'yan Mali, Faranshi ce take so ta yi komai ta yi diviser kin Maliyan, kuma suna so su ci nasara, sun fara, suna so su yi déchirer kin su. Yanzu gashi nan même les panafricanistes sun rabu, masu côté kin Choguel, masu côté kin Assimi, ba gashi ba kenan. Su ma panafricanistes kin da suke cewa haɗin kan 'yan Afirka suke so, gashi nan sun zo sun fara diviser kin 'yan Afirka. Shi yasa nace 'yan Niger ku riƙa taka tsantsan, ba duk wani analyst da ka ji wani panafricanist yayi ba za ku ɗauka. Ko a cikin irin namu na Niger kin da yawa ai na ga wanda suke suna maƙalƙashiya, suna so su kawo matsala. To amma mu da yake muna ganiya kuma 'yan ƙasar mu suna jin abin da muke faɗa, za su yi amfani da abin da muke faɗa. Y a pas un panafricaniste qui va aimer le Niger plus que moi, babu shi, ƙarya ce. Eh, sai dai ɗan Niger, in dai ɗan Niger ne, eh, wannan lada kwar, amma wani wanda ba ɗan Niger ba, ƙarya ce. Yaƙin da zan ma Niger ya mata, ko abin da na ga zai cutar da Niger, shi ya hini sanin shi, ƙarya ce. Siyasar nan ta Niger, tun da aka kare conférence, tun muna matasan mu muke biye da ita, mun san abin da ke faruwa a Niger, mun san abin da ke faruwa. Don haka ba wani wanda zai zo dan yau yayi embrasser kin wani wannan ya gaya mu Niger ko ya gaya mu ciwon ƙasar mu. Mu dai 'yan ƙasar nake cewa, mu 'yan ƙasar na Niger. To don haka 'yan Niger mu haɗa kanmu, 'yan Mali su haɗa kansu. Ina yi magana daga cikin activists kinsu, na ba su conseil, na ce ku haɗa kanku, kuma kar ku yarda wannan abin ya kawo ɓaraka tsakaninku. Ku yi conseillan su waɗanda suke proche du gouvernement a haɗa kan Choguel da shi da Assimi. Dan Choguel bai premier ministre, Choguel iya nan, il va accompagner ce gouvernement là. Parce que wannan aiki na AES, Choguel shi kamar c'est l'un des piliers na AES. Kenan pour casser l'AES, il faut passer par Choguel et puis par les autres, donc ainsi de suite. C'est la France qui est à la manœuvre, mu kiyaye. Aikin Faranshi ne. Allah haɗa kan 'yan Mali, Allah haɗa kan 'yan AES, Allah kare AES daga sharri na ciki da na waje. Ana so a yi retarder kuɗin da za su huɗu. An ga lokacin fitarsu daga CEDEAO ya kusa, kenan a yi ta accélérer kin da za a yi a déstabiliser kin ɗaya daga cikin ƙasashen nan. To yanzu farmakin da suke kai a Mali ne, sun yi, sun yi Burkina, Burkina ma ba su bari ba, suna ta yi. Niger sun yi, amma Niger mu tauri tauri gare mu, insha Allah da ƙarfin addu'a muna ta yin ta, kuma addu'a muna yin ta dare da rana. Jiya ma a Damagaran an yi addu'a, Allah saka ma da sarkin Damagaran da albarka, Sarki Abubakar. Allah saka mishi da alkhairi, suna ta ƙoƙari, da sarkin Junju, da sarakai da dama na Tawa, na ina, duka sarakan nan na Dosso, dukkan su sarakan Niger, duka Allah saka musu da alkhairi, da malamai, da duk wanda suke gwagwarmaya suke fafutuka, duka Allah saka muku da alkhairi. Ƙasa ɗaya gare mu, ita ce Niger. In muka saki wannan révolution kin ta kubce mu, wallahi sai mu yi nadama. To Allah kiyaye, Allah taimaka. To don haka yanzu wannan shine magana da zan conseil kin dai na ba 'yan Mali wanda nake iya magana da su, su haɗa kansu. Kuma sun gode ma 'yan Nijar, suka ce 'yan Nijar ba su yi katsalandan ba, ba su ji ba wani ɗan Nijar ya fito ya zagi Choguel. Dan haka 'yan Nijar, kal wanda ko wani saman Facebook ko wani mi conseil ne nake baku. Choguel n'est pas n'importe qui. Choguel iya jin ciwon Mali, iya jin ciwon Burkina, iya jin ciwon Nijar. Ya faɗa, ya ƙara faɗa, na yi ta jin shi iya yaba Nijar. Dan haka 'yan Mali sun ce ba ɗan Nijar kin da ya shiga ya zagi Choguel, amma sun ga 'yan Burkina da sauran les influenceurs là, sun huto suna zage-zage, suna qualifier kin shi da tous les mots. To Allah sa mu dace, Allah haɗa kan 'yan AES, Allah haɗa kan 'yan Mali. Wannan guri da muke so mu cimma na AES, Allah sa mu kai gaci. Wannan panafricaniste kin diya suna a yanzu inda an yi fédération ai da wannan problème kin bai faru ba. Inda ku aka yi fédération, ça serait pire. Parce que har yanzu dole ne muna da tahiya doguwa fa.
Fédération, c'est voir 10 ans ou bien, parce que waɗannan 'yan ƙasa yanzu ne aka fara sanin wani culture kin wani bi des fois daban, waɗansu abubuwa daban. In an zo yanzu da kuka ga fédération ta Russie ko ta a wannan da suka yi réussir da sauransu, yawanci harshe guda suke da sauransu. To mu kuma fa, ko mu ko a gida yanzu ba muna neman révolution sur la langue même, a ce an tafi da Faranshi, an nemo harshe ko Hausa ko da Zabarmanci za a gama a yi. To wannan duka sai mun yi challenge kin da mun huce su, za a kai ga wani harkar wannan kwa. C'est pas facile a yi aiki da yanzu bisa kan confédération kin, abin da a ga abin da gobe za ta ba da. To amma su wayannan les panafricanistes là kawai so suke kawai, ah, il faut su suna can ƙasashen su, gashi nan matsalolin su sun musu yawa, sun gaza su yi maganin su, bisu tabo le plus souvent abubuwan da suke nasu sun gaza yi. Amma su yanzu AES ne suke ta kwandane. Bien sûr que oui, ils nous ont accompagnés, Allah saka musu da alkhairi, mais amma ba dan wannan ba kuma kullun za mu riƙa bin ko conseil kin su ko wasu abubuwa. Souvent in muka ce za mu bone, ils vont nous induire en erreur. Wannan shi yasa nake cewa kullum mu yi hankali. To Allah sa mu dace. Fédération sannu sannu, mu bar lokaci, lokaci iya zuwa a yi industrialization AES tukun, a huddo mu ne, a yi banque centrale, a yi kaza, a yi kaza, 5 ans, 6 ans, 7 ans, 10 ans. Wa'ansu tana bisu nan daga cikin mu, ainsi de suite. In ƴaƴanmu ne za su amfani, su amfanu. Amma a yanzu Mali an rarraba kansu. To ina aka yi fédération Malian, Burkinabe, Nigerian, kaka za a yi ta yi? Wani ya ce a wancan kaza kaza. Na san fa Africain fa, na karance mu da kyau, na ga yadda muke cin junanmu. Ba kamar Nasaru ba muke, ba kamar waɗannan wani Lerus ba muke, ko China ko wani mi, ba haka ba fa muke fa. Saboda wannan abin na esclavage, esprit kin wannan na esclavage har yanzu iyakan baƙaƙe da yawa. Shi yasa muke baƙin cikin juna, muke hasada juna, muke wannan duka iya cikin tashkin da aka bar mu. Dole sai mun yi aiki a nan. To yanzu za mu tsunduma cikin siyasar duniya.